Hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Sa'ad bin Hisham. Lokacin da ya zo Madina yana neman fatawa akan wani shawarar da ya yanke wa kansa na cewa shi yanzu yana son ya sadaukar da rayuwansa kawai don jihadi, don ɗaukaka kalman Allah. Saboda haka ma wato zai sadaukar da rayuwarsa don yakar Rumawa makiya musulunci. Akan wannan, don ya tabbatar da wannan manufa, ya saki matarsa. Ya zo Madina don ya sayi da ƙadararsa da ya mallaka duka don ya sayi makami da abin hawa don wannan cimma wannan manufa tasa. Sai ya yi gamdakatar da waɗansu mutane a Madina, sai ya faɗa musu wannan manufa, suka ce masa a'a. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu waɗansu mutane da suka yi nufin yin irin abin da kake son ka yi yanzu. Annaban Allah ya hana su. Wannan faɗa masa da suka yi, wanda wannan har yanzu wancan abin da na bayani a baya na gaskatawa irin yanayi da suke rayuwa na gaskata 'yan uwansu, sai ya yadda da wannan abin da suka gaya masa. Shine sai ya ce to bari ya haɗu da Abdullahi ibn Abbas ya masa fatawa. Ya je wajen Abdullahi ibn Abbas ya sake hakaito masa abin da ya taho domin sa, ya gaya masa irin abin da waɗancan suka faɗa, sai ya ce sun faɗa ma gaskiya. To bayan ya yi haka sai ya ce wa Abdullahi ibn Abbas dan Allah yana son ya tambaye shi ya annaban Allah yake witiri ne, sallan witirin annaban Allah. Shine Abdullahi ibn Abbas ya ce shin ba zan kwatanta maka, nuna maka wadda ya fi kowa sanin yanayin witirin manzon Allah a waɗanda suke raye a yau, ya fi kowa sanin witirin manzon Allah yadda yake yi? Sa'ad bin Hisham ya ce masa eh. Sai ce masa to ka tafi gurin Aisha. Sai ya tafi gurin Aisha. Da ya je sai ya fara tambayanta. Daga cikin abin da ya tambaye ta, sai ya tambaye ta ya ɗabi'un annabin Allah, ya halayen manzon Allah suke, me ya ce, me ta ce masa? Sai ta ce masa kana karanta Alƙur'ani? Sai ya ce eh. Ya ce to halayen manzon Allah shine Alƙur'ani. Menene Alƙur'ani? Wato duk abin da ya zo na umarni da hani da yabo da ambato da zikiri da duk annabin Allah yakan yi aiki da su, yakan fassara su, yakan ɗabi'antu da su. Da shi yasa Allah ya yabe shi in wa innaka la'ala khuluqin azim. To wannan hadisi ne yake gaya mana wannan maganar. Kenan ashe hadisan nan da ana karanta su, su ne za su gyara halaye da ɗabi'u irin na makarancin Alkur'ani. Amma ka ga mutum gangaren ne a Alkur'ani, amma babu wata ɗabi'a da hali da za ka iya cewa gashi nan ya ɗabi'antu da Alkur'ani. Al'umma tana sha'awarsa, tana farin ciki, tana bukatuwa zuwa ga irinsa a cikin al'umma. Me ya kawo haka? Saboda rashin bawa hadisi muhimmanci. Saboda za ka ga mai kuɗi gidansa yana ƙoƙarin yaransa su karanta Alƙur'ani, amma in ka tambaye shi yana kuka da irin ɗabi'u da halaye da lalacewa da taɓarɓarewan tarbiyya a gidansa.
Saboda ba a haɗa masa abin da zai haska masa muhimmancin wannan abin da yake ɗauke da shi na Alƙur'ani ba. Saboda ka wallahi duk mutumin da ya zo ya ce maka ka riƙe Alƙur'ani ka bar sunna, to yana son ya lalata maka rayuwarka ne, yana so ya lalata maka tarbiyyanka, yana so ya raba ka da manzon Allah. Amma duk masoyin annaban Allah, duk wanda yake kiran kansa Muhammadawa ko wani abu makamancin haka, to wallahi ba zai ɗabi'antu da ɗabi'un manzon Allah ba sai ya koma ya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ginu gini irin wanda al'umma take buƙata kuma za ta yi alfahari da shi. Saboda haka kenan Alƙur'ani a hadisi shi ya zo ya yi bayani filla-filla na abin da ya zo Alƙur'ani. Misali, Allah ta'ala so da yawa lokaci ya cin mana, sai a yi haƙuri a biyo mu a gaba na gaba.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.